والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Asabar 12 ga watan Ramadana, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1442. Sannan muna 24 ne ko? 24 ga watan April ya 2021. Jiya mun tsaya kan aya ta 15 a surata Ali Imran ko? Ma'ana za mu tashi aya ta 16. Da fata abubuwan da za mu faɗi don da za mu saurara Allah ya sa su amfane mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
A inda muka tsaya jiya, bayan da Allah ya ba mu labari cewa mu nemi aljanna ta fi mana alkhairi fiye da kyale-kyalen duniya. Ƙarshe zai ce wallahu basirun bil ibad. Allah yana ganin bayinsa, ya san wanda suka dace su samu aljanna din, Allah sa da mu cikin su. To kuma an tambaye shi ne, sunan bayin naka ya suke, ya mu gane su, ya siffofin su suke? Sai ce alladhina yaquluna, su ne wanda suke cewa rabbana, ya Allah mahalicinmu, innana amanna, mu mun yi imani, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa qina azaban nar, ka kare mu daga azabar wuta. Kaga ce alladhina yaquluna, wanda suke cewa rabbana, ya Allah mahalicinmu. Wajen addu'a mun sha mutane bayani, ba dangasin shi Allah ba ni kaza ba, ai ba ajiya ka bashi ba. Saboda haka ana son addu'a ka zama tana ɗauke da ladabi da girmama Allah. Sai ce rabbana, ya Allah mahalicinmu. Kaga wani itirafi ne ce Allah shi halicce su. Suna tawassuli da ni'imar da ya musu ta halitta akan abin da suke so a nan gaba. Ya Allah, innana amanna, mu mun yi imani da kai, mun yi imani da manzanninka, mun yi imani da littafan da ka saukar. Allah ya san sun yi imani ko bai sani ba? Amma tawassuli ne. Shi sa su ce faghfir lana, kaga wani fa'un sababiyya ce ai. To Allah muna roƙonka da imanin da muka yi da kai, domin wannan imanin Allah ka gafarta mana zanubanmu. Wannan na nuna mana cewa idan kai ba annabin Allah ba ne ba, to ba masumi kake ba. Me masumi? Wanda bai sabon Allah. Kaga bayi ne wanda zai ba aljanna, amma sai ke ba mu labari suna cewa Allah ka gafarta mana zanubanmu, domin sun yadda su suna da zanubai. Kun fahimci nan karatu? Manzo Allah da bai da zanubi so nawa ke istighfari a kullum? Shi ya ce muku so da yake istighfari? Na'am?
A zama guda ne Anas ya ce mukan ƙirga mai yana astaghfirullah astaghfirullah guda 100. A zama guda muka lissafa guda 100. Sallallahu alaihi wasallam. Wanda bai da zunubi kenan. Balle da ni da kai da muke birgima a cikin zanubai. So suke cewa ya Allah gafarta mana zanubanmu. Me yasa suka kawo maganar zunubi? Domin ba abin da ke hana bawa samun rahama Allah kamar zunubi. To Allah gafarta mana. Sa'annan waqina azaban nar, Allah kare mu daga azabar wuta. Domin akwai wanda zai je aljanna amma sai ya bi ta wuta tukun. To su suna neman Allah kan ma ya kai su wutar. Shine waqina azaban nar, Allah kare mu daga azabar wuta. To kuma da zarar Allah ya kare ka daga azabar wuta, ai ka ci ribar lahira. Faman zuhziya anin nari wa udkhila aljanna faqad faz wa ma hayatud dunya mata'ul ghurur. Allah ka bana haka nan. Sai Allah ya ce to ba addu'a ka suke yi ba. Kada ka nace kai ta addu'a kai ta addu'a, a aiki suna aiki. Ashabirina masu haƙuri ne, wasadiqina masu gaskiya ne, walqanitina masu biyayya ne ga Allah, wal munfiqina masu cewa ne, wal mustaghfirina bil ashar masu neman gafara Allah ne lokacin saho. Ya kawo sifofi na farko da as-sabirina masu haƙuri ne, za su yi haƙuri su ki saba wa Allah, domin sabo na da daɗi. Don me? Innan nafsal amaratun, ita rai tana ƙawata ma sabo ne. To sai su yi haƙuri suke saba Allah, kuma sai su yi haƙuri su bi Allah. Yin haƙuri ka bi Allah ya fi sauƙi akan yin haƙuri ka ki saba Allah. A yanzu ba gashi kana wuni da azumi ba, ba bin Allah ba ne ba, ba haƙuri kake ba. To kowa ne zai yi haƙuri ya ki shan haram a ofis? Da mai cin haram a ofis da mai cin haram a ko'ina za ka duk ana azumi tare da su. Yana iya haƙuri ya bi Allah, amma ya kasa haƙuri ya ki saba Allah. To sai ka haɗa su. Suna haƙuri su bi Allah, suna haƙuri su saba Allah, kuma suna haƙuri akan ƙaddara wadda Allah ya jiwa musu. Ƙaddara ya bata da rana a wajen ka ko? Na'am. Wajen Allah tana da rana, tana da lokaci. Ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Ba musibar da za ta faru face da izinin Allah. Ba musibar da za ta faru fil ardi wala fis samai illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Inna zalika wa. To suna haƙuri, wannan haƙuri sun fi uku. Kai haƙuri ka bi Allah, kai haƙuri ka saba wa Allah, kai haƙuri idan kaddara ta taho. Wasadiqina masu gaskiya ne, gaskiya a zance da gaskiya a aiki. Domin gaskiya a aiki shi ke gasgata ainihin zance. Idan kana faɗin gaskiya a zancenka amma aiki ya saba gaskiyar, to gaskiyar ba ta da amfani. Ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allah alaykum bis-sidq fa inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha kunu ma'a sadiqin. Ba faɗin gaskiya kaɗai ba, ka goyi bayan masu gaskiya. Ko da kana faɗin gaskiya, kana yin gaskiya, sai ga masu gaskiya yi goya masu baya, to baka cikin sadiqina ba. Kunu ma'a sadiqina. Sannan ce wal qanitina, masu kaskantar da kai ga Allah, ba su ganin su komai ne, ba su kallon kansu a komai. In kuɗi ke gare su suna ganin Allah ne ya ba su, ba kowa ba ne ba. In mulki ke gare su suna ganin Allah ne ya ba su, ba kowa ba ne ba. To balle uwa ba kuma karatu, wanda ko ba gawa ba ka san ba dabarar ka ne ya baka karatun ba, ikon Allah ne. Dan da dama karatun ka na fin shekarunka. Na'am, ko bai bi? Yana fi. So suna kaskantar da kai ko ce nima Allah ya musu, Suna ganin Allah shine ya ba su, ba su girman kai, ba su jiji da kai, ba su kallon mutane yan wuta yan wuta. Ka san wani wanda yan ustazu ne ko sallama bai mutane, yana kallon su yan wuta yan wuta. To kai dan aljanna dan aljanna ne, baka da tabbas. Da yawa wanda za ka rena shi sai riga ka zo aljanna. An gane karatun? So mu zama masu tawadi'u, masu kaskantar da kai. Allah cika malamin mu da rahama. Da an ce akar maka lashi almajiri dai, gaha ta mala almajiri dai, ga mutum da mutasar a kansa, mutasar a kansa wallahi, amma ce gaha ta mala almajiri dai, domin tawadi'u. Amma kai ko ahalari ba kanka za ce ya Ustaz ce aham, ce masha Allah. Wa fawqa kulli dhi ilmin. Duk karatun kan kaje gaban wani sai ka raina kanka, don kai inda ka za karatun wani daga ne dasa. Ba gani Annabi Musa a Sahih Buhari tambaya haka mai wa bi kowa karatu a wani kasa, ya ce ni ne. Ko ba girman ka to ba annabi Allah ba ne ba, girman kai ne? Wa kai annabi Allah karatu? To amma cewa ni ne na ce to lallai ba a gane ba kai ba ne ba. Allah ya sa shi tafiya, laqad laqina min safarina hadha, ya ci wuya tafiyar dan ya je ya haɗu da wani malamin da ya fi shi karatu, kuma shi ba ma annabin Allah ba ne ba. Kaji wa shi ba ma annabin Allah ba ne ba, kuma ya fi shi karatu. To balle kai. Eh, to abin da za aka ce man shekh nake cewa na'am, aka ga na karanta ina da NCE, ina da digiri da farko, ina da na biyu, ina da na uku, ina da na biyar. Yo karatun kwalin eh ba mu yi shi ba ne ba. Ha, ai za ka yi karatu to ka haɗa da na kwali da na gaskiya, to shi da karatu. Dukkan ba dai masan karatun kwali yadda yake ai syllabus ne ko? Yawwa, in hadisi kake karanta a shekarar farko, a karanta da ku hadisi 5 a Buhari ko 10, kuma su ma ba a jere ba. A karanta uku nan, a tsallake a je can tsaki a karanta uku, haka ake karatun duk jami'ar duniya ka je haka ake. Na'am. To shekarar farko ka saba hadisi 10, shekara da biyu hadisi na 10. No, kai ba ka je ba? A to ga yana zo ne, in shari nake ga yana zo ne. A shekara 4 ka samu hadisi, to sama ka samu 100. Buhari guda nan ya ciki sama da 4,000 ne, ka samu 100 kuma maka kwali. Sai ka ce to amma ba a matsayina na muhaddisul mu'assir, matsayina malamin hadisin zamani, hadisi ɗari a ka haɗa kwali da wajen malamai wanda za su karanta da kai daga alifin zuwa ina, zuwa ya'u. To duk da haka ko haɗa wannan ka zama cikin ƙanici na sannan ilimin zai albarka. An fashe na karatu. Wal munfiqina, da masu ciyarwa. To inda faɗin Najeriya ya so kenan, shi ɗan Najeriya duk karatu ya yi, amma a ce ciro ɗin aljihu ya miƙa su Malam Abubakar, wai za ka yi ruwa rana. A yanda ruwa rana za ka yi rana, aljanna ka ce za ka yi rana, don da sai ka ciyar za ka shiga aljanna. Ƙarya kai ka shiga aljanna baka ciyar ba, Allah bai ma alƙawarin wannan ba. Masu ciyarwa, ciyar wannan ta farilla, ta sunna, ta mustahabi, a ciyar da iyaye, a ciyar da iyali, a ciyar da yaya, an fashe nan maƙota, abokai, ulama bayan Allah. An gane duk wujuhu na infaq ya shiga ciki. Wal mustaghfirina bil asar, masu neman gafaran Allah lokacin sahur. Ban gane ba, da azumi suke neman gafaran Allah ne? To me ka magana lokacin sahur?
Ma'ana su da'iman ko da azumi ko ba azumi, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun. Kaji karatun can surar Dariya. Bacci kaɗan suke da daddare kullum, suna kiyamar laili. To kan lokacin sahur yayi har sun gama kiyamar laili, sun zo na suna istighfari, suna ta addu'o'i. Me mudabakar lokacin sahur da istighfari da addu'a? Domin manna Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da yan bid'a ba su so, ba su wannan hadisin. Manna Allah ya ce Allah na saukowa kullum hina yabqa thuluthul layl al-akhir, a kashi 1/3 ƙarshe na dare, kullum yana saukowa. Sai jalan bid'a na cewa to in yana saukowa daren Najeriya ko na Amerika ko na Ingila, in ka je lahira ka tabi manna Allah, eh ka tabe shi ka ji, ka ce kana son ka san daren ina ne Allah ke saukowa. In ban da shaki tsakanin ka da manzon Allah, tsakanin ka da manzon Allah, sha kai ka kwashen din manzon Allah, ha bi tsakanin ka da shi bi manzon Allah ba abokin ka ba ne ba, uban gidanka ne. Da Allah jama'a, tsakanin yaron gida da uban gida questioning ne, query ne, koko obedience? Ha, manzo Allah ce Allah na so kuwa kashin dare, kai kana rasha. To in an ce haka kuma, a da kai da wa naka imani? Yana saukowa ƙarshen dare yana cewa hal min sa'ilin fa'uti, akwai mai roƙo in bashi? Wa hal min da'in fa astajib lahu, akwai mai addu'a in karɓa masa addu'arsa? Wa hal min mustaghfir fa aghfir lahu, ina mai neman gafaran gafarta mai? Kullum ka Allah ke shela, kai kana nan kana tabbaci kana min shari. An fahimci wannan karatu? Ashe qiyamul layli da abu salihin ce, ɗabi'a ce ta yan aljanna, ba sai da azumi kadai ba jama'a. Allah ya sa mu dace. Lokacin da ƴan wa Annabi Yusuf suka jefa shi a rijiya, ba mantawa, har daga baya zaman to prime minister ko, har suka je suka gane cewa eh lalle a ce shine. A yin naka la'anta Yusuf, kala ana Yusuf. Yawwa, to da suka dawo wajen baba suka ce ya abana astaghfir lana inna kunna khati'in. Baba a nemi mana gafara, mun saba wa Allah, mun saba ma, mun saba wa Yusuf, mun masu laihi ne. Me ce? Astaghfir lakum rabbi. Yace eh ba yanzu ba, sannu da zan roƙa muku gafara wajen Allah. To malaman tafsiri sun tifaki da ya ce ba yanzu ba, abin da yake nufi sai da sahur zai roƙi Allah musu gafara, sai lokacin sahur. Shi yasa Abdullah dan Umar, Nafi'u almajiri shi ke ba da labari, ya ce idan malam na kiyamul laili da man nan taba kadan zai ce Nafi'u lokacin sahur ya ce a ga wata malam, sai ci da sallah. In ya sallah sai ce Nafi'u lokacin sahur, sai ce a ga wata malam, sai ci da sallah. In nace mai eh, sai ya daina sallah, sai ya daga hannu, sai kama addu'a. Allah ka samu dace. Allah ya ce shahidallahu, Allah na shaida, annahu la ilaha illahu, cewa ba abun bautawa da gaskiya face shi. Wal mala'ika, mala'iku ma suna shaida. Wa ulul ilm, ma abota ilmi ma sun ba da shaida. Qa'iman bil qisti, Allah ya tsayu da adalci. Na taɓa jin wani yana kwaɓa nan wurin. Qa'iman bil qisti, malamai sun tsayu da adalci. Billahi lazi da kunni na ji. Ta Allah kai mana ruwa da rahamarka, ba duk masu walitan ka hayewa. La ilaha illa huwa, ba abin bautawa da gaskiya face shi. Al-aziz, gagararre mabuwayi, al-hakim, mai hikima. Dalilin saka wannan ayar, wa'ansu malaman Yahudawa guda biyu suka taho daga ƙasar Sham, suka taho Madina. Suna hangen garin Madina suka ce tabbas wannan shine siffan garin da Allah ya faɗi a Taura cewa annabin ƙarshe zai bayyana ciki. Tabbas wannan garin shine, duk siffofin sun cika. Suka shiga garin Madina, Suka yi sojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ganin manzon Allah suka gane shi, domin akwai Siffin manzon Allah cikin at-Taura: alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal injil. Suna za su gane shi, amma ba sun gane su ce anta Muhammad? Yace na'am. Kai ne Muhammad? Yace eh. Anta Ahmad? Kai ne Ahmad? Yace na'am, eh ni ne. Sun ce inna nas'aluka an shay'in, za mu ma wata tambaya ce, in kai ya ba mu amsa, sadaqnaka fa amanna bika, za mu gazgata ka, za mu imani da kai. Mun Allah ce da tambaya mu ji. Suka ce ayyu shahada a'zamu fi kitabillah, wace shaida ce tafi girma a cikin littafin Allah? Tun da Allah ya saukar da littafai, wace shaida ce mafi girma? Sai Allah ya saukar da shahidallahu annahu la ilaha illa hu. Mafi girman shaida kenan. Amma ce na karatu? Allah na ba da shaida cewa ba abun bautawa da gaskiya face shi Allah. Domin kalmar la ilaha illallah gaba ɗaya ba irinta, ba abin da kai ta girma. Annabi Musa ta ce ya Allah ne, ce na'am, da ji daɗin gana da Allah, ina sa abin wata addu'a ta musamman a bakin mu mutanen yau laƙani ko wadda zan dinga roƙonka da ita. Allah ce Musa ka ce la ilaha illallah. Eh mun shi ce Allah mun gode, amma Allah ai wannan kowa ma na faɗin wannan ai yo la ilaha illallah kowa ma yaya ni ta musamman nake so ta tawa special. Allah ce Musa ya ce na'am, da za a sanya sammai guda bakwai wa amiruhunna, da wanda suke cikin samman guda bakwai gairi banda ni. Bari mai fasara. Da za a sanya sammai guda bakwai da wanda suke cikin samman guda bakwai banda ni. Okay, ashe shi yana can kenan. Kuma a ɗauki ƙasai guda bakwai da wanda suke cikin su a haɗa su a ɗora kan sikeli. Kaga kowa da kowa da yanzu ya hau sikeli, da aljanna da wuta da dukkan hau kan sikeli. Sai a ɗauko la ilaha illallah ta kaɗai sai a ɗora kan sikeli. To sai la ilaha illallah ɗin nan guda ɗaya sai ta rinjaye su, sai ta rinjaye duk halittun Allah. An wuce na karatu? Kul ayyu shay'in akbaru shahada. Shi menene? Baini wa bainakum wa uhiya ilayya hadha alquran li unzirakum bihi a innakum annama Allah menene? To qul la ashhad. Ba shi kenan ba? Lanami kenan. Shine ya ce Allah na ba da shaida, wato mana yana bayyanawa kowa ya ji cewa la ilaha illahu, ba abun bauta da gaskiya face shi. Wal mala'ika, mala'iku ma suna tabbatar da haka. Wa ulul ilm, ma abota ilmi ma sun ba da shaida da wannan. Malamai suka ce gaba ɗaya duniya ba wanda ke da darajar malamai. Su ce da akwai su, ai da su Allah ya kawo na uku cikin shaidun. Da ya sanya kansa shaida, ya sanya mala'iku shaida, sai ce masu mulki, sai ce masu kuɗi, sai ce kyawawa, na'am, sai ce kantomomi, gwamnoni, na'am, mai gida. Malamai ne ya kawo, yace suna shaida. Yanzu sarkin maska ya tashi ya magana, ce jama'a an yi kaza, an yi kaza, wallahi Malam Abubakar ma shaida ne. Da Allah yanzu kowa ba sai kalli Malam Abubakar ba. To yana tambaka da sarkin maskan da Malam Abubakar din wa ya biyo ni? Sarkin maska ne. Sarkin maska ya fi Malam Abubakar ai. Kowa ya yarda da wannan. Amma da ya sanya shi shaida kuma yanzu, Malam Abubakar kuma sai ya daraja kuma. A sha, yau mutumin da sarki ma sa shi shaida. Ai kankat kenan. To abin da Allah ya wa malamai kenan. Da ya ba da shaidar, ya sanya mala'iku shaida, sai ya ce da ulul ilm, ma abota ilmi su ma sun ba da shaida. Qa'iman bil qisti, Allah ya tsayu da adalci, baya zalunci. An fahimci wannan karatu? La ilaha illahu, ba an bautawa da gaskiya face shi, ƙarami mai tawa. Ko wani bai ji da kyau ba to ya ji. Al-aziz, Allah shine mabuwayi, alhakim, kuma shine mai hikima. To waɗannan Yahudawa guda biyu, tunda malamai ne, suna jin wannan karatun sai suka musulunta. Su musulunta. Ah, to me suke nema dama? To an same ta. To wai ya taso da koya na? To a ci gaba da karatu. To shikenan, masha Allah, ci gaba inda dina.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد.
To da Allah ya ba da shaida cewa ba abun bauta da gaskiya sai shi, mala'iku suka ba da shaida, malamai suka ba da shaida, da Allah dan wani ya ce bai yarda ba, to me rage Allah da shi? Shi ya jiyo. An gane karatun? Kaga yana tabbatar da tauhidi kenan ko? Ta haka zan tabbatar da manzancin manzon Allah. Yace lakin Allah ya sharu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal malaikatu wa kafa billahi. In ba su yadda ba, ni Allah ina ba da shaida da abin da na saukan maka shine Qur'ani. Yadda Allah ke gagar misali, akan Qur'ani ke gagar misali. Ba ku Qur'ani ne? Babu shi. Ko a daɗin karantawa babu. An bace na karatu? To balle kuma ilimi yake ɗauke da shi. Ilimin Qur'ani ba a gama sanin shi har ka mutu. Ko malamanmu ba su gama sanin ilimin Qur'ani ba har suka mutu, balle mu almajiransu. Domin ilimin Allah ne yayi, anzalahu bi ilmihi. To kuma kaida Allah shine wala yuhiduna bi shay'in illa bima sha'a. To waye zai gama sanin Qur'ani? Sai da kai ya kawo ka sani ka kara gaba. Babban malamin mu Abdullahi Abbasin ya ce da na ga dama Fatiha sai mata tafsirin kayan raƙumma guda 70. Fatiha sai in rubuta tafsirin ta littafi littafi, ana ɗora raƙumi ɗaya, biyu, uku har guda 70. Fatiha kaɗai. Dan ilimin da Qur'ani ke ɗauke da shi. To ya nan ne wani ya kuma zai ma ita kullu gobe Allah to ba ci gaba. To me wannan? Wannan shine wasa. Qur'anin Allah ya sauke. Allah ce inna dina inda Allah islam. Lalle addini a wajen Allah shine musulunci. Wa maktalafa alladhina utul kitaba, wanda aka ba su littafi ba su yi saɓani ba, illa min ba'di ma ja'ahum al-ilm, sai bayan da ilimi ya zo musu, bagyan bainahum, saboda hasada tsakaninsu. Wa man yakfur bi ayati Allah, duk wanda ya kafirce wa ayoyin Allah, fa inna Allah sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi ne. Yace inna dina inda Allah al-islam. Ka dubi yadda gina tarkibin. In ya ce al-islam huwa dinu inda Allah, larabcin bai ba, amma ina zancen ya fi kamar haka nan. Ya ce tabbas addini a wajen Allah shine musulunci. Ma'ana duk abin da ba musulunci ba, ba addini ba ne ba, hargowa ne. To ai da kasan muna da addinai daban-daban, ƙarya kake. Eh, muna da addinin Allah guda ɗaya, muna da hargowa kala-kala. Shi ne kawai. In dai addinin da Allah ya yarda da shi ne, al-yawma akmaltu lakum wa atmamtu alaykum wa raditu lakum al-islam dina.
In dai dan Allah ke addini, ya ce to musulunci shine yadda muku addini. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa fil akhirati. Nan gaba kaɗan za a zo na karatun. Duk wanda ya riƙe abin da ba musulunci ba matsayin addini, to ni ke karɓa ban karɓa, in ji Allah. Ya aikin banza. Ya mutu amilatun nasiba taslan nara. Zai aiki ya ci wuya ya je shiga wuta kuma mai kuna. Amma addini da Allah ya yarda da shi, wanda yake ba da lada in ka ji gabansa, shine al-islam. To me al-islam din? Al-islamu shine duk addinin da manzon Allah ya zo da shi. Bin abin da manzon Allah ya zo da shi bisa karantarwarsa shine addini, shine musulunci. Sai wani ya zo da wani abu ba manzon Allah ba, sai ka ɗauka ka yi, to ba musulunci kake yi ba. Bari in tambaye ku yanzu, da Chelsea da Manchester, su za su fara shiga aljanna? A'a. Kada ya kai kace wani shi ne na aljanna cikin su ko wani ba, don me? Ai Allah manzo bai zo da wannan karatun ba. Ka wuce na karatu? Amma da wanda ya sallah, ya azumi, ya zakka, Allah ya ce ya bari, ya bari, ana sa zai shiga aljanna ko? Dan menene? Allah shi ya zo ya sa shi, ko manzo ya zo da wannan karatun. Kuna fahimta karatun? To duk abin da wani ya zo da shi wanda ba manzo Allah ya zo da shi ba, to bai da bambanci da Manchester. To gane? Manchester ko City din ko United din, bai da bambanci. Kuma duk wata ibada wanda za a haɗu a yi, in ba manzo Allah ya sa a yi ta ba, to ba ta da bambanci da El Clasico, eh? El Clasico. Yawa, kun dai sun da ai. El Clasico, waye da waye? Eh? Yawa, to kaji. Eh, to bai da bambanci da wannan. Bai da bambanci kuma tsakanin zarra ce. Dan ba manzo Allah ya zo da shi ba. So ɓata lokacin kawai kake yi. Allah sauke. To shine Allah ce wa maktalafa alladhina utul kitaba, wanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, ba su yi saɓani ba akan musulunci fa, illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai da ilimi ya zo musu. Sun san manzo Allah farin sani, ba bisa jahilci suke faɗa da shi ba, sun san shi. Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Amma me faru? Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna al-haqqa min rabbika. Suleiman, ko ban jata daidai ba? A to kamar ce ba daidai ba cewa. Ina shi da awon ya alamun ƙarshen aya ce al-haqqu min rabbika al-mubtada. To wannan karatu da larabci ne, mu a kira lafiya launi. Ko da ke cewa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun, ko sai ka fara da al-haqqu min rabbika, ko maka cewa inna fariqan minhum yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna al-haqqa min rabbika. Insha Allah ta'ala. To Allah ya ce me yasa suka yi saɓani bayan da ilimi ya zo musu? Bagiyan bainahum, hasada ce kawai, hasada. Yaushe za shi wai kamar Muhammadu shine wai manzon Allah? Kajin iska. To cikin su akwai kamar Muhammadin ne? In ban da renin wayo jama'a, wallahi ba taɓa halitta irin Muhammadu ba. Wai amma dan wulakanci wai kamar Muhammadu shine. Laula nuzila hadha qur'ana ala rajulin min alqaryatayn azim. Da an ba wani babban mutum a Daifa ko Makka ba kamar Muhammadu ba. Ya ayyuhal ladhina nuzila alayhi dhikru innaka lamajnun. Kai ma ka shine ma. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa hankali. Nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika. Wal innama a'idhukum bi wahida an taqumu lillahi mathna wa furadi thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna. Min jinna.
Yau kada girman manzon Allah ka san ba alaman sakarci ma tare da shi, balle hauka. Wanda duk abin da ka tawo da shi ya zo gaban shi kuma sai ka sako dan kwarjini. Sai mutum ya shiro tsiya da ya zo gaban shi sai kuma ya turus. To ai banza wata ka zo kasuwa. To balle ya fara magana sai kamar haske na fitowa a tsakanin haƙoransa sallallahu alaihi wasallam. Kuma in ƙwaƙwalwar jaki ke gare ka, in yi magana sai ka gane. A ce ƙwaƙwalwarka aka ce da taka sai ka zata jaki. To in yi magana sai ka gane. Salawatu rabbi wa salamu alaihi. To shi Allah ce bagyan hasada ce kawai. To jama'a, daga na gaba ake ganin me? Tun da Yahudawa da Nasara Allah ya ce sun ƙi bin gaskiya ne don hasada. To kai ma yau kada ka ƙi bin gaskiya don hasada. Wa ya fali malam karatun mai na ne karatu? A'a, ba in ma rami ya karatu ba da gaskiya faɗi ba, to ka bi. In ko ba haka ba, azabar da zaka sha sai ta fita Yahudawa. Domin gaskiyar da manzon Allah ya zo da ita ya fi ta kowane manzo. An wace na karatu? Me ma naka na hasada ka karaja haushin wani? In kuɗi ke gare shi, ka roki Allah kamar ba kuɗin mana. Ko kuɗin sun kare wajen Allah ne? Wala tatamannaw ma faddala Allahu bi ba'dukum. To me ne jan haushi? Allah, Alhaji wane ya samu kuɗi yana fantamawa, Allah ka taimaka ni ma in samu ya Allah na halal. Zai hana ka? In haihuwa ke gare shi yana duk masu albarka, kada ka ji haushi, roƙi Allah, zai iya juya naka ma zama duk masu albarka gobe. No? A mata ne dace da su masu biyayya. Da ya ce eh sai su ce eh, in ya ce a'a sai su ce a'a. To kada ka ji haushi. Shi da ma ya mutu wallahi in aure mata. A ka roƙi Allah, akwai sauran mata masu biyayya irin wannan. Kuma karatu ya bashi, wanda su malaka kaɗan da Allah ba su karatu da yawa. Ga shi kullum shi ya jan baki. A to kai ka jafarin mana. Shi ya kawo kashi nan ne? Ba Allah ya kawo shi ba? To me ne wani hasala kuma? Karan da Allah ya kawo ka kama ba sai ka zo na ba? Ba ma ne sai ka zo ka zo na ma nan nake nan. Eh, wani abu ne? Ko na kama zama kenan? Wata rana tafiya zan yi. A mai to? Ba zan mutuwa, ba zan mutuwa. Wata ran mutuwa zan yi. Ko? To sai ka shirya, inda mutu sai ka zo ka zo na. Allah ya sa. Wa man yakfur bi ayati Allah, to duk wanda ya kafirce wa ayoyin Allah, fa inna Allah sari'ul hisab. Allah mai gaggawa hisabi ne. Me yake cewa kenan? Zai gaggauta kama shi. Za ka iya shekara 200 kana iskanci, Allah na kallon ka. Eh, wajen ka ne, innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Wajen ka ne yana da nisa, shi Allah kaman gobe ne. Da kan ce inna lillahi, to wani an kama wani gida. An kama wani ya wuce da shi. Shikenan kuma ba yadda za ka yi kuma. Allah ce fa in hajjuka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in suka yi jayayya da kai akan addini da ka zo da shi, fa kul ka ce aslamtu wajhiya lillah, na miƙa wuyata ga Allah, wa man ittaba'ani, da duk wanda ya bi ni. Wa qul lil ladina utul kitaba, ka ce wanda aka ba littafi, wal ummiyina, da jahilai ummiyai, a aslamtum, ba ku musulunta ba? Fa in aslamu, in sun musulunta, faqad ihtadaw, sun shiryu fa. Wa in tawallaw, amma in suka juya baya, fa inna ma alaikal balag, abin da ke kanka ya Rasulullah isar da sako ne. Wallahu basirun bil ibad, Allah yana kallon bayinsa. Allah ce fa in hajjuka, in sun jayayya da kai, Allah ya san za su ja da shi. An fashe da karatu? Eh, bala ta yana bil haqq wa in aktharu minni lil haqqi karihun. Allah ya san gaskiya aka zo da shi, kuma da yawan mutane ba san gaskiya. Ko ana so ne? Da yawan mutane suna son gaskiya? Ba son gaskiya. To Allah ce za su jaya da kai. To in sun ja da kai, faƙul ka ce aslamtu wajhiya lillah, Ni na miƙa wuyata ga Allah. Wajiya fuska ce a larabci, amma kana fassara ta ne yadda malam Bahaushe zai gane. Domin idan malam Balarabci na miƙa fuska ta ga Allah, to daidai yake da na miƙa wuyata ga malam Bahaushe. Malam Bahaushe ya ce na miƙa wuyata, me ke nufi? Gaba ɗaya komai na shi ya bi ka. An fahimci wannan? To ka ce gaba ɗaya na miƙa wa Allah komai, ba ni kaɗai ba, wa manittaba'ani, duk wanda ya bi ni shi ma ka zai. To kun ji, duk wanda ke bin manzon Allah shi ma ya miƙa wuya ga Allah gaba ɗaya. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Komai naka sai da addini ya ce. Kuma ba wai sai ka yi ka gama ba sai to ga da malam salamu alaikum, wallahi wani abu ne ya faru, to rashin tambaya, a ka riga ka yayi. Na'am, wallahi yahillu an yaf'ala fi'lan, kafin ka yi zaka tambaya. Ashe musulmin ƙwarai yana bin sawun manzon Allah ne, dan ya ce aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'ani, kaman can ne surtu Yusuf, qul hadhihi sabili ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Kace wannan shine tafarki na na kira zuwa ga addinin Allah ne. Kiran kuma ba da molanka ba, ba da wa'in wa'in ba, ba da tatsuniyoyi ba, ba da kisoshi mara kan gado ba, a ala basiratin, bisa dalilai ingantattu. Kuma ba ni kaɗai ba, wa man ittaba'ani, duk wanda ya bi tafarki na shi ba ka zai yi. An gane karatu? To sai ce wa qul lil ladina utul kitaba, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka ce wanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, wal ummiyina, da jahilai, su ne ummiyin, wanda su ba san bihin ba, ba littafin zaune balle na tsaye. To dukkan su ka isa masa da sako cewa a asalamtum, ba ku musulunta ba, ba shawara bace ba, ba tambaya bace ba, umarni ne. Wannan na cikin ayoyin da ke nuna gamewa manzancin manzon Allah, dan haɗa kowa da kowa nan. Qul lil ladzina utul kitaba, yahudu nasara, to duk sauran duniya kuma me sunan su? Ummiyin. To sun shigo ciki. Yasa manzon Allah ke cewa bu'ithtu ila al-ahmar wal aswad, an aike ni ga jajjaye da baƙaƙe da farare, in ma akwai shi wadda duk ni manzon su ne. Tabarakal ladhi nazzala furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira, dan ya zamanto mai gargaɗi ga dukkan halittar Allah gabaki ɗaya. Ba annabin wata ƙasa bace ba, ba annabin wani gari ba ne ba, ba annabin wata kabila bace ba, a annabin duniya ne gabaki ɗaya. So addinin ba na Larabawa ba ne ba, na'am, ba na Turawa ba ne ba, ba na malam Bahaushe ba ne ba, addini na Allah ne. To sai kaga an gane risala kenan alamiya. Shi yasa manzo Allah kuma ya sada wannan saƙon, ya kama rubuta wasiƙa ga dukkan sarakunan duniya, da sarkin Kisra da sarkin Kaisar da waye, duk an rubuta su wasiƙa, ana isar da saƙon Allah gare su. Kai hatta akwai yaro bai Yahude da ke manzo Allah hidima a gida, yaron nan da ya kwanta rashin lahiya, manzo Allah da bisa sahabbai ce mu je mu gero shi. Manzo Allah zai je gare bai Yahude, in kai ne wani wannan banza ne ya mutu. Kai jahilci. Insaniya, musulunci na ɗaukar ɗan adam ɗan adam ne. In aka so magana addini kuma wannan wani abu ne daban, amma mu'amala ta insaniya to laƙar karamna bani adam ya ce, ba ce ayi laƙar karamna musulmi ne ba. Manzo Allah ya tashi da sahabbai za a je a gaido ba Yahudi. Manzo Allah ya samu yaro kwance, ubansa na wajen kansa. Manzo Allah ya ce yaro ya jiki? Sai da sauƙi. Manzo Allah ya ce qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Da ni manzo Allah ya sar saƙon Allah. Yaro ya kalli uban shi, uban ya shiru, ya kawo da kai. Manzo Allah ya ƙara cewa yaro ka ce la ilaha illallah. Yaro ya kalli uban, uban ya ce a dai aba Qasim, ka yi biyayya ga baban Qasim manzon Allah. Yaro ya ce la ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Yana gama faɗi yana zare ransa. Manzo Allah ya farin ciki, ya murna, ya tashi ya kakkaba tagwasa, ya fita ya ce alhamdulillahi allazi anqadhahu bi minan nar. Godiya ta tabbata ga Allah da ya ceto shi daga wuta ta nuna. Na gode wa Allah.
Ba mu gawon mu, gawon mu ne. Haka shi saƙon yana kan kowa. Duk inda ka saba kanka, kai dan siyasa ne, kai dan majalisa ne, kai dan kansala ne, kai dan manaja ne, kai dan sakatare ne, risalar nan sai ka isar da ita a zance da aikace. Kafaran da ke hulɗa da kai su ga gaskiya tsabaginta, su ga rashin cin amana, su ga rashin wulaƙanta mutane, wannan sai kira zuwa ga addinin. Amma an zo sata kuɗin Najeriya, James ya kwashe miliyan 100, kai Tanko ka ɗabi miliyan 350. To yaushe zai shawo addinin ka? Da kai da shi ɗaya wuce. An zo wajen ɗaukar 'yan mata da dare masu layi kan titi Abuja. Sunday ya zo zai ɗauka, sai ga Aliyu ya taho, Abubakar ya taho, Umar ya taho, su ma su ɗauka. To yanzu da Allah me to me kuma to duk da wuye da su ke. Allah ya sauwaƙe. Allah ce fa in aslamu faqad ihtadaw. In sun musulunta sun shiryu. In sun menene? Sun shiryu. Abubuwa biyu ne Qur'ani ya ce in haka yi su an shiryu. Fa in aslamu sun shiryu. Wa in tuti'uhu, in kun bi shi kun shiryu. Wa kenan? To sai ma ka ɗauki mu sauran na baya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi. In sun yi imani da irin abin da ku Abubakar da Umar kuka imani da shi sun shiryu. Ka ji ma imanin mu ma mu sai an kunya shi, sai ya irin nasu Abubakar, irin tafarkin su muka bi, to sannan muka shiryu. In ba irin nasu kai ba to ka daɗe bata. Allah ya sauwaƙe. Wa in tawallaw, in ku suka juya baya, fa inna ma alaikal balagh, ya Rasulullah, naka isar da sako ne kuma ka isar. Manzo Allah ya sako bai isar ba? Allah ba da shida, manzo Allah ya isar, ko mu mun ba da shida. To ba ga Qur'ani ba, ba na zo Qur'ani ba, manzo Allah ya zo Qur'anin ba, kage mun ba da shaida ai. Tun daga Qur'ani da ya zo da shi mun same shi. Ga zattuka sa muna gani masu tsadin gaske. Ga wanda ya ce za su faru suna faruwa. Ya isa ko bai isa ba? Ya isar, ya gama. Cikin mu ba mai bin manzo Allah bashin ko sisi, shi ke bin mu bashi na ya kawo mana sako. To mun bi ko ba mu bi ba, kuma sai an tsayar da ni da kai ga mu gashi gobe alkiyama. Malam daga yana daga Huntuwa yawa Oshan gwa gangaren ta sala yau da kyau ya aka yi? Eh to an samu matsala ne, mu abubuwa duk sun cakuɗe. Eh to kuma za a cakuɗe ka yau. Ina ma Allah da abubuwa sun cakuɗe. Daga ina? Daga Huntuwa. Ya aka yi? Masha Allah, mun fattakullah masadatun. Abubuwa dai sun yi tsauri, amma dai alhamdulillah dai mun bi Qur'ani, mun bi sunna gwagwadon hali bisa fassarar salafus salih. Ya Rasulullah, haka aka ce? Eh, namu ne wannan. Ce to nan fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Allah kuma naka nan don zatin ka. Allah ce wallahu basirun bil ibad. Allah na kallon bayansa, yana ganin kowa. In ka ga dama ka yi da kyau dan kanka, in ka ga dama da azumi kaɗai ne zaka bi Allah, da an gama azumi ka koma shagi, yana kallon ka. Kuma babu su ai akwai ubadu Ramadan. Eh, shi da azumi ne yake da Allah. Ana gama azumi washe gari sun bata da Allah kuma. To Allah ne na kallon ka, kuma zaka mutu. Kuma in ka mutu duk tsayarka sai an kai ka wannan ramin, kuma a baro ka can kai kadai wajen gari, cilla ma kasa. In kana da kuɗi, malamai da su ce ƙulhu Allah 17 bakwai, ka yi uku a ce alam na shara 13, ka yi biyu su ce inna anzalna 73 uku. Duk su tsara ma tsiya. In ba ka da kuɗi ma ce to ƙulhu Allah uku da za a biyu yi da sa. Ai gwagwadon kuɗin ka Gobe da shakalin ka. Sai ka za a nuna na ce ida sa. Eh, wai za su take na su baka ba wanda da su. Bawan Allah, ka bi Allah kawai. Eh, Allah ya cika da imani. Za mu za ka insha Allah ta'ala, idan Allah kai mu gobe da Allah zai ci gaba. Allah ya sara. Allah ya gafarta malam, liman zai iya yin doguwar sallama wajen sallame sallah? Ni ban gane doguwar sallama ba. Ya doguwar sallama take da Allah jama'a? Eh? Yeme?
Sallamar da ake ɗaya. Assalamu alaikum.
Ok, liman shi assalamu alaikum. A to inda haka ne ba sa shi wannan ba. Eh, manzo Allah bai ja ba. Assalamu alaikum ne kawai malam. Eh, ba ja. Yawwa. Wace addu'a ce ake yi yayin da ake rufe mamaci a makabarta? Ba ta. Na rufe mamaci ba addu'a da ake yi. Sai an gama rufewa ne kowa sai mai addu'a da kansa. Wannan shi ne sunna. Amma lokacin da za a sa shi na shi na lillahi la ba wanda sa ku wannan shiga wanda sa ku. Duk wata riwaya da ta zo akan wannan ba ta da inganci. Eh, ku sa shi kawai an gama kowa mai addu'a da kansa kuma. Wanda zai minti 2 yayi, wanda zai minti 5 yayi, wanda zai awa ɗaya ma yayi, babu laifi. Mala, akwai wasu nafiloli wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da su, wanda duk wanda ya kiyaye su yana da gida a aljanna, kamar kafin fajiri da kafin sallah azhar raka 4 da kuma bayan gama sallah. Malam, zan iya in suka kubuce mani in bari sai an gama sallah sa'annan yi su kuwa a kowace sallah rasa su? Ba kowace sallah ba dai. Kafin fajar in baka samu yi kafin sallah asuba ba, za ka yi bayan sallah asuba. Amma in kullum kai baka rakata fajr sai bayan sallah asuba, to sunan ka dan bid'a kuma. Ka sa wanda shi kuma kullum kenan. Kullum sai sallah zai tashi, to dan bid'a ne. An halatta ma yin ta bayan sallah asuba ne dan larura cewa ka makara. A ba kullum ba. An gane karatu? Haka nan nafila da ake kafin sallah azhar ba ka samu yi ba, za ka yi bayan sallah azhar, ba matsala. Wanda ake kafin sallar asar ba ka samu yi ba, ba ka iya yi bayan la'asar. Ka gana ya saba. An gane karatun? Ba ka iya yi bayan la'asar. Wanda ake yi kafin magariba ba ka samu yi ba, ba a yin ta bayan magariba, don bayan magariba ma na da nata. An gane karatun? Allah samu dace. Yawwa. Malam, ya halatta in ɗauki lokaci kamar awa 1 zuwa 2 ko makamancin haka domin istighfari ko salatin annabi ko tasbihi? Ai ba awa 1 ko 2 ba, ko awa 10 ma kana iya ɗauka. Da sharadi da an kira sallah ka sallah masallaci ka dawo. An gane? Ba sanya ma adadi ba na lokaci. Malam, ya ake yin azumin kafara na rantsuwa? Haka shi ma a jere ne ake yin shi ko kuma yaya? To na farko dai idan ka yi rantsuwa ka karya rantsuwa, ba azumi Allah ya shiga ba. Cewa ya fa kafaratuhu it'amu asharatu masakin. Kafara shine ciyar miskini 10, aw kiswatuhum, ko yi musu tufafi, aw tahriru raqaba, ko yantar da bawa ko kuma baiwa. Faman lam yajid, in ba ka da hali ne, fa siyamu menene zalika kafaratu aymanikum. Shine zaka azumi uku. Ta azumi ukun nan in ka ga dama ka jera su, in ka ga dama ka yi su arabe, ni da kai sun yi. Malam, na ji mutane suna cewa Ramadan Mubarak ko Ramadan Karim ko Eid Mubarak. To saka ya ce ya ji suna faɗi, kuma mun jana faɗi. Kai bai tambaya ba. Eh, to mu je zuwa. Malam, da in ba da zakka ta kuɗi da yawa da in kasa ga mutane gutsun gutsun, wanne ya fi? Haba malam, yaushe za ka haɗa ka ba mutum 10,000 da ka ba shi naira 200?
Jama'a, ai an sharanta zakka ne don a wadata mutane, ai ba don kowa ya san an yi zakka ba, don a wadata mutane ne. Yanzu da malam ɗin nan ka kalle shi, kai kwance kwance, ka maka mai zakkar 500,000, ya ka gani? O bai da lai da bai da lai ashe ka ni ba su maka da laye ba, sun cika warke. To wannan ita ce zakka. Amma ka ba mutum 200, 300, to kuɗin me? Kuɗin shi ba ne? Allah ya sauke. Muna sanar da mutane insha Allah gidauniyar mu ta Ramadana za mu raba taliya yau ma. Na'am, mutane su shiga layi, amma ban da yara. Amma wannan ban da yara, a shiga layi babu ture-ture, mata na share ganka musu nasa ciki insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Allah ya ƙara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah shirya da mu shi na addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iyawa Allah ka iya mana, abinda ya fi ƙarfin mu Allah fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharranta da hasada mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.